Bismillahirrahmanirrahim. Ruhin Masarauta, writing by Itis Aliyu S. Ibrahim. A shirin da ya gabata, mun tsaya daidai inda kuyangin da Uksara ta yi umarnin su shirya wannan budurwa, suka bata wani koren ruwa da ƙarfi da yaji wanda ya sa ta fita daga cikin hayyacinta. Yanzu za mu ɗora, part 1 episode 8. Kana mafi akasari duk wacce ta sha wannan ruwa bayan ya gama amfani da ita yana da wuya ta sake kwana ba tare da rasa ranta ba. Sa'ilin da waɗannan kuyangi suka ga sun yi nasarar kashe jikin nata, sai wasu daga cikin suka ɗauke ta zuwa turakar Arshad kai tsaye suka kunna kai dakaru suna ba su hanya. Shigar su ke da wuya suka tarar da har ya ƙaraso yana tsaye babu riga a jikinsa, fuskar nan tasa a murtuke kai ka ce wanda aka aikowa da saƙon mutuwa. Murɗaɗɗen jarumi ne kuma yana da tsayi matuƙa, ganin sa yasa su cikin rawar jiki suka kwantar da ita akan tsakiyar tafkeken gadon da ke cikin turakar. Kana babbar cikinsu ta buɗe baki ta ce, "Ya shugabana, mun aiwatar da umarninka, ko akwai wani abu da za a yi?" Lokacin da ta zo nan a zancenta sai ya yi musu alamun su tafi da hannunsa ba tare da ya dube su ba. Ganin haka ya sa suka juya suka fita daga turakar. Fitar su ke da wuya ya ɗauki wata ƙwarya cike da wani baƙin ruwa ya kwankwaɗe sa. Nan take ya fara rasa tunaninsa, kana ya afka yarinyar tare da cire dukkan tufafin da ke jikinta. Ya fara aiwatar da duk abin da yake so a gare ta cike da tsantsan rashin tausayi saboda azabar tun tana hawaye har ta dawo tana fitar da numfashi da ƙyar da ƙyar. Ƙarshe ma ta rasa inda kanta yake saboda tsananin wahala, amma duk da haka Arshad bai fasa abin da yake yi ba. Yana ta gurnani kamar mayunwacin zaki, bai ma san abin da ke faruwa ba sai da ya shafe sa'a guda cir yana abu ɗaya, kana ya bar ta tare da faɗuwa gefenta yana wanda tun ta suma. Bayan ya dawo hayyacinsa ne ya dubi yarinyar, ganin tsananin kyawun da take da shi ne ya sa nan take ya ji ƙirjinsa ya buga da ƙarfin gaske. Duk da ba yau ya saba aiwatar da wannan ɗabi'a tashi ga mace ba, amma wannan karo ya shiga wani yanayin firgici ba da bai taɓa ba. Da sauri ya bar tunanin da yake tare da miƙewa ya ƙarasa ƙofar turakar ya kaɗa wata ƙararrawa. Nan da nan sai ga wasu dakaru guda uku sun shigo. Kai tsaye umarnin da su ɗauke ta su jefar a wajen masarautar. Ba tare da ɓata lokaci ba suka amsa da "An gama, ya shugabana." Sannan suka ƙarasa tare da ɗaukar ta suka fita ta ƙofar baya. Bayan sun yi doguwar tafiya suka fita daga kewayen masarautar suka jefar da ita bakin hanya. Har lokacin ba ta cikin hayyacinta, sai jini ke ta zuba daga ƙasanta. Duk wannan abin ya faru ne akan idon wani shugaban dakaru cikin masu ba da tsaro a wajen unguwar birnin inda fadar masarautar take. Shi dai wannan dakari yana cikin waɗanda ba sa goyon bayan Yarima Arshad. Nan da nan ya ƙarasa inda yarinyar take, ganin mummunan halin da take ciki ya sa da sauri ya koma tare da umartar wasu dakaru biyu da su ɗauko ta su ɗora ta akan dokinsa su biyo sa. Nan take suka yi abin da ya ce, sai da suka yi ‘yar gajeriyar tafiya sannan suka ƙaraso ƙofar wani gida. Dakaren ya ƙwanƙwasa ƙofar, wata dattijuwa ce ta fito tana haska fitila tare da faɗin, "Su waye a cikin wannan dare?" Dakare Zurdaru ne yake, "Ya ke Sharmila, ina neman taimakon ki da ki ceto rayuwar wannan budurwa." Ko da jin haka sai Sharmila ta haska jikinta, ganin yadda jini ke zuba ya sa da sauri ta ce, "Ku shigo da ita da sauri domin a tsayar da wannan jini da take fitarwa." Ba tare da yi mata musu ba suka shigar da ita ɗakin da kana ganin sa kasan ɗakin mai kula da lafiya ne, domin cike yake da sauyoyi da magunguna irin na gargajiya. Wani ƙaramin gadon jinya suka kwantar da budurwar, sannan shugaban dakarun Zurdaru ya yi mata sallama da alƙawarin washegari zai dawo domin sanin halin da take ciki. Amma kada kowa ya san an kawo ta gare ta domin rayuwarta na cikin haɗari. Ya ƙarashe zancensa suna fita daga ƙaramin gidan na Sharmila wacce tuni ta fara aikin tsayar da jinin da budurwar take zubarwa. Sai da budurwar ta shafe tsawon kwanaki 4 sannan ta dawo hayyacinta. A cikin kwanakin nan kullum cikin dare dakaran da ya kawo ta ga Sharmila yana zuwa duba lafiyar wannan matashiya. A daren kwana na biyar da farfaɗowarta, dakaran mai suna Zurdaru ya ziyarci gidan Sharmila domin duba matashiyar da tun da ta dawo hayyacinta cikin kuka take. Sannan ya ce, "Ya ke wannan matashiya, shin mene labarinki kuma su waye iyayenki? Me ya kawo ki cikin gidan masarautar Masdur?" Ko da ta ji wannan tambaya sai ta fashe da kuka tana faɗin, "Ban san kai wane ne ba da har ka taimake ni, amma ban so in ci gaba da rayuwa ba bayan abin da ya same ni." Ta ƙarashe magana tana shashshekar kuka. "Me dalilin ki na faɗin hakan? Duk da cewa ke matashiya ce, kina da tsawon lokacin manta komai da ya faru domin gyara rayuwarki ta gaba. Me yasa zaki buƙaci mutuwa?" Dattijuwa Sharmila ce ta yi wannan furci tana duban budurwar. Ko da jin batun Sharmila sai budurwa ta ci gaba da cewa, "Ni dai sunana Zamira, mu talakawan cikin ƙabilar Kartub ne. Muna zaune tare da iyayena a ƙauyen Daulatul Urdus." Nan dai ta kwashe labarin dukkanin abin da ya faru tun daga umarnin da Arshad ya yi da ya sa aka ɗabo ta da iyayenta har zuwa lokacin da yake raba ta da burjinta.
Har ta fita hayyacinta. Sa'ar da Yarima yake amfani da ita, ko da ta ƙarasa labarin sai ta sake fashewa da kuka mai ban tausayi, sai dai Zardu bai yi mamakin jin labarinta ba, domin tun lokacin da ya ga dakarun birnin masarautar sun jefo ta ya yi zargin haka. Shi dai Zardu yana cikin amintattun dakarun masarautar da suke goyon bayan Yarima Amjad, shi ya sa ma Arshad ya fidda su daga cikin babban unguwar masarautar ya maida su ƙananun dakarun da ba su da kataɓus. Nan dai Zardaru da Sharmila suka lallashi Zamira, sannan ya mata alƙawarin lallai da safe zai maida ta ga iyayenta. Washe gari kuwa tun kan hasken safiya ya kammala bayyana, Zardaru ya ɗauki Zamira a kan dokinsa bayan ya ɓadda kamarsa domin kar a gane sa, kasancewar daga cikin unguwar birni zuwa ƙauyukan masarautar akwai ɗan tazara, sai da suka yi tafiyar kusan sa'a 2 sannan suka isa ƙauyen Daulatul Urdus. Tunda suka shigo ƙauyen gaban matashiya Zamira yake ta faɗuwa har suka isa ƙofar ƙaramin gidan bukkar tasu, sai dai me baki ɗaya ya ƙone ƙurmus. Cikin rawar jiki ta ƙarasa ƙofar gidan tana faman kiran iyayenta, amma babu alamun akwai mutum ma a ciki da zai iya amsa mata. Nan ta durƙushe akan gwiwanta cikin rashin abin yi, daidai lokacin da wasu daga maƙotan gidan nasu suka fito. Wata budurwa ce da bata huce sa'arta ba a shekaru ta ƙarasa game da durƙushewa tare da fashewa da kuka. Hannu Zamira ta kai ta kama kafaɗun matashiyar tana girgiza ta game da faɗin, "Samaira, ina iyayena suke? Me ya faru da su? Kar ki ce min sun tafi sun bar ni ƙasa." Kasa magana budurwar ta yi yayin da Zamira ke ci gaba da jero mata tambayoyi. Wani tsoho ne ya ƙaraso inda take, kana ya dubi Zardaru ya ce, "Ina roƙon da ka ɗau Zamira ka maida ta inda ta baro, domin tana cikin hatsarin rasa rayuwarta kamar yadda iyayenta suka rasa tasu." Cikin matuƙar razani Zamira ta kalli tsohon da idanuwan da tsantsar tashin hankali ya bayyana a cikinsu. "Ƙwarai Zamira, iyayenki sun rasa rayuwarsu bayan an tafi da ke, sun shiga matuƙar tashin hankali, wanda bayan kwanaki 2 da tafiya da ke, a nan ne suka bibiyi labarinki a cikin birnin masarautar, amma kowa ya ƙi ya faɗa musu saboda Arshad. Ƙarshe dakaru suka kore su, nan suka dawo cikin wani sabon tashin hankalin. Inda a daren ranar bayan kowa ya yi bacci sai jin kururuwarsu muka yi, muna fitowa muka ga wuta tana ci a bukkar tasu da ba mu san sanadin kamawar ta ba. Mun yi ƙoƙarin fiddo su amma tuni sun rasa ransu." Ko da tsohon ya zo nan a maganarsa sai Zamira ta kwarara ihu mai ban tausayi tana faɗin, "Kaico da mutuwa bata ɗauke ni ba, domin babu sauran amfanin da rayuwata take da shi." Ta ƙarashe furucin tana ci gaba da matsanancin kuka. A nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kun ji mu da na gaba insha Allah. Wanda ya rubuta it is Aliyu S. Ibrahim, ni da na karanta Aisha Ibrahim Ayush, nake cewa ku huta lafiya.